To a yayin da aka kawo gawar, ana buƙata na farko limamin da zai yi, idan mace ce ana so ne ya tsaya a tsakiyanta, idan namiji ne ana so ya tsaya a saitin abin da ya shafi ƙirjinsa ko kuma saitin kayansa. Sai ya yi kabbara ya ce Allahu Akbar. Idan ya ce Allahu Akbar, wannan kabbaran da ya yi na farko, gazance mafi inganci a mazhaba ta na mafi rinjaye shine idan ya tsaya dukkanin mamu za su ɗaga hannu a kabbara na farko, ita ce wacce take wajibi. Ɗaga hannu a sauran kabbarori da a yi su ba wajibi ba ne. So idan ya ce Allahu Akbar, a yayin da ya ce Allahu Akbar, zai karanta Fatiha a kabbaran farko, sannan zai karanta sura. Mazahib gaba ɗaya da mazhaban Mali da mazhaba ta abin da ya shafi wato ainihin Hanafiya da mazhaba ta abin da ya shafi Malikiya suna da fahimtar a karanta Fatiha da sura, amma su Hambaliya da Shafi'iyya suna ganin cewa a karanta Fatiha kawai zai iya isarwa. To amma mazhaban a karanta Fatiha da sura ita tafi rinjaye da kuma ƙarfi ga ganganu na malamai da yawa. Don haka a yayin da ya yi Allahu Akbar, Fatiha da sura zai shiga. A du'a'ul istiftah da ake yi na Allahumma ba'id baini wa baina khataaya ba a yin sa a sallan jana'iza, saboda a dukkanin mazahib dukkanin su Malikiyya, Shafi'iyya, Hanbaliya duka suna da fahimtar ba za a yi ba. Iyaka kawai mazhaban Hanafiya ne suke ganin dole sai an yi du'a'ul istiftahi, su kadai ne. Don haka a nan aka ajiye musu fahimtansu, sai aka musu addu'a Allah ya ba su ladansu. Wannan idan mutum ya tsaya zai ce Allahu Akbar a kabbaran farko, sai ya ɗaura hannunsa na dama akan na hagu, sai ya ce Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Daga nan sai sura. Sura da ake so mutum ya karanta Alkur'ani mai girma, ana son ya karanta sura ma ta yassara lahu min Alqur'an, amma malaman fikihu suka ce ya karanta kisaru suwar, su suka fi gajerun surori. Sannan an fi bukatan ya karanta ayoyin da suke da alaka da rahama. Kar ka tsaya akan sallan gawan mutum ka karanto hazihi jahannamul lati kuntum biha tu'adu tukadhibuna, wannan bai dace ba. Abin da ya kamata shine sai dai ka karanta suran da take magana akan rahama. Idza jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Mutum ya gama da abin da ya shafi wato ainihin karatun sura kenan da kuma Fatiha. Wannan shine abin da ake a kabbara na farko. Kabbara na biyu, yayin da mutum ya gama karatun Fatiha da sura, zai ce Allahu Akbar. Kabbara na biyu kenan. Sai yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatul Ibrahimiyya shine abin da ya fi cancanta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan idan mutum ya karanta, to ya gama da kabbara na biyu. Sai kabbara na uku, zai ce Allahu Akbar. Idan ya ce Allahu Akbar, shi liman zai iya daga hannu, shi ma bai zama wajibi akan sa sai ya daga hannu a dukkanin kabbarorin ba, amma zai iya daga hannu, ma mu kuma hannunsu yana kan kirjinsu. Sai ya yi addu'a wa mamaci. Zai masa addu'a da Allahumma gfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi' madkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونكه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، ونكه من خطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجته.
Wa adkhilhu aljannata wa a'izhu min adhabil qabri wa min adhabin nar. Wannan su ne shine addu'an da zai yi. Daga nan sai yi masa addu'a da Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa sagirina wa shahidina wa ga'ibina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyayhi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tadillana ba'dahu. Wannan shine addu'an da mutum zai yi a kabbara na uku. Muƙaddara idan mutum ya rasu sai aka masa kabbarori guda biyar, sai ka ji liman ya sake ce Allahu akbar, wannan addu'an da muka karanta shi za ka ɗauko ka sake yi: Allahumma gfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu, har zuwa ƙarshe. In an sake yin kabbara na shida, shi za ka sake ɗaukowa ka sake yi. Idan an sake yin kabbara na bakwai, shi za ka sake ɗaukowa sai ka sake yin wannan. Haka idan ya yi takwas, haka ma idan na tara ya yi. Daga nan liman idan ya yi wannan sai ya ce, sai ka ji ya yi shiru, sai sake ce Allahu akbar, sai ya ɗan yi shiru. Za ka ce Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tadillana ba'dahu. Daga nan shikenan sai ku yi sallama. Sallaman da ya fi cancanta shine sallama biyu irin ta sallah. Sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine kaifiyan yadda ake yin sallan babba idan ya mutu. Amma idan ƙarami ne, a yayin da ya rasu, za ka zo kaka masa kabbarori kamar yadda ake yin kabbarorin. Kabbara ta farko za ka karanta Fatiha da sura kamar yadda muka yi. Kabbara ta biyu za ka karanta Fatiha, za ka karanta salatin manzon Allah. A kabbara na uku za ka yi addu'a wa yaron tare da kuma iyayensa. Za ka ce Allahumma ja'alhu zakhran liwalidayhi wa faratan wa shafi'an mujiban. Da ka ce Allahumma a'azim bihi ujurahuma wa thaqqil bihi mawazinahuma wa alqihhu bisalihi salafil mu'minin waj'alhu fi kafalati Ibrahim alayhi salatu wassalam wa qihi bi rahmatika adhabal jahim. Wannan shine addu'an da aka yi da aka yi idan yaro ne. Yana da kyau idan aka gama sai ka sake ji liman ya ce Allahu akbar, sai ya ɗan yi shiru. To za ka ce Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tadillana ba'dahu. Wannan shine abin da za ka yi. Daga nan liman zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine kaifiyar sallan yadda ake yin ta. Sai falala na abin da ya shafi sallah din. Ya tabbata a hadisin da Imamul Bukhari ya rawaito shi, Imamu Muslim ya rawaito shi a cikin Al-Sahihul Jami', manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Aba Huraira, Imamu Muslim ya rawaito shi hadisi na 945, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man shahidal janazata, dukkanin mutumin da yayi sallan jana'iza, hatta tusalla alaiha, wanda ya je wajen sallan jana'iza har aka yi mata sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce falahu qiratun, yana da lada qiradi ɗaya. Wa man shahida alaiha hatta tudfan, duk mutumin da ya je makabarta yayi mata sallah, ya je makabarta har aka bisna ta, manzo Allah ya ce falahu qiratan, yana da qiradi biyu. Mu suka ce wa mal qiratan? Yace mislu jabalaini azimain, misalin wasu duwatsu ne wanda suke manya manya, shine misalin dutsen Uhudu. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, hibrul umma wa tarjumanul Qur'an, ya rawaito hadisi da Imamu Muslim ya inganta shi, hadisi na 948, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min rajulun yamutu, babu wani mutum da zai mutu, fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan, a samu mutum 40 su tsaya akan gawansa, la tushrikuna billahi shay'an, wa'annan mutanen ba sa shirka wa Allah da komi, illa shaffa'ahumullahu fihi, face sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ceton da suka yi masa da addu'an da suka masa. Wannan hadisi ya inganta cikin Sahih Muslim. Ina na Aisha ta rawaito hadisi da take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min mayyitin yusalla alaihi, babu wani mutum da zai mutu, yusalla alaihi ummatan minal muslimin, wasu tawaga daga cikin al'umman musulmai su yi masa sallah, yuballiguna mi'a, wanda adadin yawansu ya kai mutum 100, kulluhum yushfi'una lahu, dukkaninsu suna nema masa gafara, illa shuffi'u fihi, suka ce face sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi abin da ya shafi wato ainihin Addu'an da suka masa. Da wannan ya sa kira ga al'umman musulmi, ya kamata mu koyi, ba jin cewa an yi rasuwa za mu je mu yi sallah ba. A'a, kalubalen da yake kanka, shin ka san me ake faɗa a kabbara na farko? Shin ka san me ake faɗa a kabbara na biyu? Shin ka san me ake faɗa a kabbara na uku? Haka na huɗu? Shin idan an yi kabbara bakwai me za a faɗa? Wannan shine abin da yake ya zamo ƙalubale a kanmu, kuma ya kamata kowa ya tsaya ya koya. Koyan sallan wajibi ne, yin sallan fardu kifaya ce. Ka tsaya ka koya da kalma ɗaɗɗaya a duk sati ko duk rana. Idan ka ɗauki kalma ɗaya ka zauna, Allahumma gafir lahu, Allahumma gafir lahu, duk lokacin da ka yi so 200 ko so 100, insha Allahu ta'ala ka riƙe. Da ikon Allah zaka koya. Kar ka dage ka tilasta kanka akan dole sai ka iya a rana ɗaya. Sharrin shine ka zauna tsawon shekaru baka iya ba, kuma yanzu abin da ya shafi kira ya kai maka, kuma ka zauna kana so ka iya a daidai lokaci guda ka haddace, kuma ka zo ka manta. To abin da ya kamata shine ka koye shi a hankali, ko da kalma ɗaya kowane rana kake koya, za ka iya tara kalmomi guda bakwai a rana wanda sun kai kusan layi biyu. Allahumma gafir lahu, Allahumma gafir lahu, ka yi ta yi so 100 har ka iya. Yana da kyau mu sani lallai idan ka yi sallah mai kyau akan gawan wani, to fa irin haka Allah maɗaukakin sarki kai ma zai turo a yi maka sallah akan gawanka. Insha Allah ta'ala wannan ita ce takaitaccen saƙon da damu isar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.